Bismillahirrahmanirrahim. Ƙasaitattun mata, babi na uku. Suna komawa ɗaki ta shiga toilet ta yi wankanta ta shigar ta kamar yadda ta saba, wato half naked ta tafka kafcecen gilas ɗinta da ya rufe mata rabin fuska. Brush ta kuma yi ta dinga gurzon saman harshenta kafin ta yi rinsing. Tana ta buɗe handbag ɗinta ta ciro chewing mai daɗin ƙamshi ta ɓare ta jefa a baki, ta ɗebo ɗaya ta miƙa wa Sajida. Sajida da tuntuni take kwance a gadonta tana karatu, sai a sannan ta ɗago ta kalle ta. "No thanks." Har ta kai ƙofa za ta fita sai ta jiyo ta ce, "Rumi, ki je ki kulle ƙofar ɗakin nan da wuri, sai da safe." Numfashi ta sauke a hankali kafin ta amsa mata, kawar da duk wani mummunan tunani ta yi ta wasafa a ranta ƙila gida take zuwa ta kwana. Gyara ɗakin ta ta yi, ta fito kayan shafanta ta jera a kan slab, ta jajja curtain, sannan ta kunna turaren tsinke ta wuce toilet ta wanke ko'ina tsaf da Hypo sannan ta ɗauro towel ta yi wankanta. Pant da bra ta saka kafin ta zurma doguwar riga mai yalwa, ta saka hula, ta bi lafiyar gado. Sai can yamma ta miƙe ta yi sallah. Ba ta da niyyar girki, don haka cornflakes ta haɗa da madarar ruwa, ta saka cube ɗaya na suga. Tana cikin sha wayar mom ɗinta ta shigo wayar ta. Cikin zumuɗi ta yi picking. "My hope, I miss you." "Wayyo my angel, ni ma na yi missing ɗinki, ni da Junior duk gidan ya mana faɗi. Mun yi kewarki sosai. Ga dad ɗinki sai gobe zai dawo. Ya ce ya kira wayar ki jiya switch off, yau kuma baki picking ba. Amma ya ce mun maybe wai kina aji ne yasa." Kamar ko kin san mummy, ni ban gani ba, ina na kumbura ina ce bani da masoya a Zaria da kewayenta. Ina za a yi haka? Dad ɗinki ya ce ki duba account ɗinki ya yi miki transfer. Kai mom, ni ina zan kai kuɗi? Sai da fa na faɗa masa ina da kuɗi. Ni ribar ma da na samu a kamfani na na wannan karon ya tsorata ni. Tsarin rashin zaman ya hana mu maganar ba zan zo weekend ɗin yau ba mom, a kawo min motata ko da zan je wani wajen. Angel, ina za ki ko da ba a bari kuna fita? Mom fa ana fita, Rumi ta kullum ma a gidansu take kwana. Gaban mom ce ya faɗi. Sajida a gida take kwana kika ce? Well anyway, na san yarinya ta akwai tarbiyya da riƙo da addini, tsoron Allahnta a jininta yake ba wai don ganin ido ba, don haka ki riƙe gaskiyarki sai Allah ya taimake ki, mijinki ya yi alfahari da ke, ‘ya'yanki su yi murna da samun ki a matsayin uwa ta gari abin koyi. Kina ji na kuwa? Jinjina. Ina jin ki my hope, insha Allah ki aiko min da mota please. To my angel, bara in bar ki kuyi waya da daddyn ki, kina karatu please. Shikenan my hope, ki yi mafarki na. Cikin zumuɗi da ƙaunar juna suka rabu. Ta kira dad ɗinta, ringing ɗaya ya kashe ya biyo kiran. Hello baby na. Sajida mai yawan sujjada, ya makarantar, ya kuma karatu? Dad, wallahi komai lafiya lau. Dad, mom ta ce ka turo min kuɗi. Dad, me zan yi da kuɗi? Ka yi min komai, ina da komai. You are such a noble and proud father I ever met. Thank you darling. Please Dad, ka bar kuɗinka haka nan. Shikenan ɗiyata, a da ina roƙon Allah da ya bani yara masu yawa, sai da kuka soma tasawa sannan na gane cewa shishshigi na so yi wa Allah. Bayan Allah ya bani ku kaɗan masu albarka. Allah ya yi muku albarka ya kare ki a duk inda kike, ya washe maki ƙwaƙwalwarki, ya sa ki zama good Samaritan, then you will save to humanity as you promised. Tun da ya soma jero mata addu'a take amsa masa da amin har suka ƙare wayar ta kashe. Cikin tsananin shauƙin da kewar iyayenta hawaye ta sharce jin kiran sallah ta miƙe don gabatar da sallar magrib. Wace ce Sajida? Sajida yarinya ce ga Alhaji Muhammad Shagali da Hajiya Hassana Shagali. Alhaji Muhammad hamshakin ɗan kasuwa ne tun daga ƙasar Najeriya har zuwa ƙasashen ƙetare. An san da zamansa, kuɗi kam yana da su kamar yayi wanda shi karan kansa bai san iyakan alƙaluman kuɗinsa da suke hauhawa ba a kowace rana. Shi Alhaji Muhammad tun yana matashi hustler ne da ke ƙoƙarin neman na kansa, bai jiran iyayensa, duk da iyayen nasa masu ƙaramin ƙarfi ne. Hakan bai sa sun gaza ga yi mashi.
Ga yi masa hidimar rayuwa ba shi da sauran 'yan uwansa. Shi ne babba a gurin iyayensa, kuma cikin ikon Allah sai Allah ya rufa mai asiri. Yana business kala-kala, kama daga shigo da motoci, wayoyin hannu, takalmi da sauransu daga ƙasar waje zuwa gida Najeriya. Kazalika yana fidda kayan nan irin su fata, kuza da sauransu zuwa ƙasar waje. Bai tsaya ta haka nan ba, har ta kamfanoni idan sun mutu yana saye ya yi reviving ɗinsu ya zama nashi. Ɗan asalin garin Zaria ne a unguwar Alƙali. Kaf unguwannin Zaria ɗaiɗaikun unguwa ne ba shi da gidaje, don wasu unguwannin gaba ɗaya ya kusa zama gidajensa. Amma duk da haka har yanzu yana gidan iyayensa a cikin unguwar Alƙali. Tun bayan rasuwar mahaifinsa ya sayi gidan da tsada sosai, ya raba ƙannensa kuɗin ba tare da ya cire ko kwabo ba, ya sa aka rushe kaf gidan aka ƙara modernizing ɗinsa zuwa na yayi gidan. Dama tafkeke ne irin dai na mutan da mai sassuka wanda shi kansa babansa gadonsa yayi daga iyaye da kakanni, wanda kusan su ne founder ɗin unguwar in aka bi silsila. Don haka a lokacin da haka suka yi ta hayayyafa da watsuwar abokai nawa ne abokai nawa ne ya ji gawa ne. Don haka harabar gidan kawai sai a jera motoci sama da 30. Sassa huɗu ya yi wa gidan, ɗaya na mahaifiyarsa, ɗaya 'yar uwarsa da har yanzu take raye, sauran biyun nashi da iyalinsa, ɗayar kuma na samarin ƙannensa ne da ba su yi aure ba a wancan lokacin, wanda yanzu duk sun yi aure, amma mai da sassan na baƙi. Gidan Alhaji Shagali gida ne da kowane mai kuɗi ke mafarkin ya ga ya mallake shi. Hakan ya ƙara wa gidan kwarjini ne sakamakon gyara da yake gidan duk shekara-shekara, gyara ko ba na wasa ba, don most of the time turawa yake kwangila su yi turawa yake ma 'yan kwangila su yi aiki. Tun tasowar Alhaji Muhammad mutum ne mai kashama, kar ka ce masa kai baƙo ne don za ka ga tarban ban girma. In aka doshi yanke kaji sai abubuwan ma ya baka mamaki. Da ko ya soma gawurta, sallah, azumi, layya da maulidi sai ya sa an yanke shanaye don kawai a rabawa ma'abota maƙotansu da al'ummar Nabi. Wannan ne ya sa mutane ke masa inkiya da Shagali. Alhaji Muhammad ya sha fama shi da matarsa akan rashin haihuwa. Ga shi kuma ya ɗauki alwashin in dai akan haihuwa ne sai dai ya mutu ba yara don ba zai mata kishiya ba, saboda zai iya cewa ita ce silar arzikinsa. Sai da suka kusa kwashe shekara 10 kafin Allah ya ba su cikin su Sajida, bayan umara da suka je don kawai su yi roƙi haihuwa. Cikin ikon Allah ko ba su bar Saudiyya ba sai da cikin su Sajida. Murna ba a magana. Bayan wata 9 ta haifo 'yan biyunta, mace da namiji, Hassana da Husaini suka ce Sajida Sajjad. Ranar kam Alhaji ya yi murna, ya kwana yana roƙon Allah sannan yana rabon 'yan biyu. Kyautar da ya dinga yi ma jariran sai da ya tsorata mutane. Aka soma tunanin ko mutuwa zai yake rabawa yaran kanta da shi, don har kamfanoni ya raba musu, wacce ko Sajidar ta sama na wayoyi, shi kuma Sajjad na motoci. Bayan nan sai da suka kusa gama firamare kafin ta yi masu auta, suna kiransa da Jiniyo. Shi kam Sajjad tun da ya gama firamare babansa ya kai shi Saudiyya ya yi karatunsa a can. Tuntuni ya yi hadda dama shi da Sajida tun kafin su shiga sakandare. Sosai yake alfahari da yaransa. Akwai tsantsar soyayya tsakanin yaran da iyayensu, but above all Sajida sun fi son ta fiye da kowa saboda ita ce kaɗai mace kuma takwarar mamanta.
Ta soma jan ragamar kamfaninta tun kafin ta gama JS3. Kuɗi ba matsalar ta ba ne, ita da kanta sai ta baka kyautar da ciyaman ma ba zai iya ba. Daddyn su ko duk da kuɗinsa da yaran suke samu duk wata, suna da albashinsu da yake basu, wanda daidai da Jiniyo ya ba wa sama da miliyan 10 baya, banda kuɗin da yake samu ribar nashi kamfanin. Sajida tun tana ƙarama take da burin zama likita na yara. Tun wata rana da Jiniyo ya yi ta kuka ga kansa zafi rau, an kasa gane ciwon da yake yi, kuma ba baki bare in an tambaye shi inda yake masa ciwo ya yi bayani. Amma cikin ikon Allah na zuwa asibiti suka yi treating ɗinsa ya warke garas. Tun daga sannan take son zama likita, gashi kuma yanzu Allah ya bata iko ta shiga, sai fatan kammalawa lafiya. Continuation. Nihal, Alhaji Barau yana son ƙawar nan naki fa, kamar yadda na so mu faɗa miki a waya, don haka ya za a ki shawo mana kanta, don yi mun alƙawarin zai zunzurutun kuɗi duk akan yarinyar nan, and all my hope is on you. Can you? Ranki ya daɗe, yarinyar akwai izza da taƙamar naira, sai ina ganin ba za ta gamsu ba bare har ta yarda. Don me za mu bata iyayenta na bata? But so nake ki tura min da account detail ɗinta, zan tura mata 1 miliyan magani ko za ta responding. Tab Hajiya, 1 million ai ko uwarta ce ta amince. Shikenan, zo ki bani massage. Da wannan suka fara aikata masha'a cikin sumbatun sheɗanci. A haka ta fara da kiss ɗin bakinta, sai da ta tsotse harshen da tas kafin ta soma ɗin fatar nononta har zuwa kan nonon shi. Cikin gunji take tsotso tare da danna yatsarta a cikin gabanta. Ganin ruwan bai taru sosai ba ya sa ta duƙo ƙasanta ta fara sha. Tuni Hajiyar ta fara sakin layi tana maƙalƙalewa, ruwan mai ɗan kauri yana duddulowa wani ƴar kawai Nihal ke ji. Tuni Nihal ta kwantar da Hajiyar, ta ƙwale gabanta ta saka saman ɗan belinta ta manna akan na Hajiyar, ta shiga gurza a hankali tun daɗin na haɗa su na huda su kaɗan kaɗan har suka fara jin ƙaƙƙarfan sha'awar na ƙaruwa, suka dinga gurzan junansu suna wani kuka kuka. Jin haka Hajiya ta ware baki kamar mai shirin amai, ta fara nishi da wani irin kuka har ruwan daɗi ya shiga feshi.